Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sunana Aisha Adam, wacce ku sani da Aisha Lili, wanda nake kawo muku shirin wasa ƙwaƙwalwa na BTV Hausa. To a yau shirin namu zai tattauna akan wane ne shugaban ƙasar Najeriya na farko. Sannan kuma ɓangare na biyu za mu tattauna akan abu mai ma'ana ɗaya amma kalmomin shi da yawa ne. Kamar a ce, kamar inda zaka ba mutum abu zaka ce karɓi, zaka ce ungo, zaka ce amshi, kamar dai ma'anoni da yawa. Ku biyo ni cikin shirin domin ganin ya tattauna ta mu za ta kasance.
Akwai jawa.
Tambaya na farko, wane ne shugaban ƙasar Najeriya na farko?
Shugaban ƙasar Najeriya na farko, mulkin farar hula ko na soja?
Shugaban ƙasar Najeriya na farko wanda ka sani.
Wanda na sani, shugaban ƙasar Najeriya na farko wanda na sani, ai sunan ne na riƙe, na manta amma.
Ko dai haurowa kai?
A'a, haba, mu cikakkun 'yan gari ne. A shine na jikin ₦1,000, sunan ne na manta.
Na farar hula ko kuma soja?
A kowane kawai, shugaban ƙasa na farko na Najeriya.
Muna da Tafawa Balewa, shine shugaban ƙasa na farko a Najeriya.
Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Masha Allah. Ka tabbatar shine ko kuma zaka canza?
A shi ne ma, na tabbatar.
Na farko akwai Sir Abubakar Tafawa Balewa. Yes, na san wannan.
Shugaban ƙasa na Najeriya na farko, na mulkin demokuraɗiyya ko kuma na boko da soji?
A shugaban ƙasar Najeriya dai na farko wanda ka sani.
Wanda na fara sani ni, wanda na sani kuma wanda ya fara mulkan Najeriya da aka aso.
Wanda ya fara
To, Tafawa Balewa, a wannan Sardauna.
Buhari.
Buhari.
Eh.
Shine ko kuma zaka canja?
Buhari ne.
Janar Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa na farko.
Ok, ka tabbatar ko kuma zaka canja?
It's not confusing, na tabbatar.
Eh. Ina so ka faɗa min abu guda ɗaya wanda yake da ma'anoni da yawa.
Abu guda ɗaya wanda yake da ma'anoni da yawa?
Kamar magana ce guda ɗaya amma zaka iya faɗanta da kalmomi da dama.
Kamar yanzu na ce ma amshi, zan iya cewa karɓa, zan iya cewa ungo.
Ka tabbatar?
Na tabbatar.
To shikenan, mun gode sosai.
To ni ma ina godiya.
Yana da abu guda ɗaya wanda kalmomin furta shi suna da yawa. Abu ɗaya ne za a ce kamar yanzu gida ɗaya a gida biyu, ruwan sanyi mai dafa ganda. Wannan abu da ake nufi ruwan sanyi mai dafa ganda abu ne kawai kyakkyawan abu wanda mai ya fi komai kyau a duniya, shine gida biyu a guri ɗaya, ruwan sanyi mai dafa ganda kenan.
Abu guda ɗaya kuma ana kiran sunaye da yawa. Kamar zan iya cewa zo mana, kuma zan iya cewa kai, ke, duk kira ne kuma duk abu ɗaya ne kuma yana nufin kalma ɗaya ce.
Akwai, zan iya ganin ɗan jaririn kaza haka ana ce masa tsaki, 'yan tsaki, kuma za a iya cewa tsaki. Zan iya cewa ado, zan iya cewa ado, zan iya cewa gado, zan iya cewa gado. So haka yayi.
To masha Allah, mun gode sosai.
Na.
Eh, akwai irin su zo, yaka, to wannan duk kin ga abu ɗaya ne amma za ki kira shi da kuma tafi, je ka, duka akwai wannan, duk wannan.
Ba amsa.
Allah shine maɗaukakin sarki, shine da kira shi da suna Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Maliku Al-Qudus As-Salamu, daidai gashin da sauransu.
To masu kallo, kun ga yadda tattaunawa tamu ta kasance a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa, inda muke da tambaya guda biyu, inda na farko wane ne shugaban Najeriya na farko, shine Tafawa Balewa. Sai kuma tambaya na biyu inda muke da abu ɗaya mai kalmomi da yawa, shine wanda zaka iya cewa mutum zo, yaka, kamar irin haka abubuwa da suka danganci wannan. Ku kasance da mu a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa na BTV Hausa. Sunana Aisha Adam, wacce ku sani da Aisha Lili. Ku kasance da ni a sati na gaba. Mun gode.